SKC, wato Sonki Cidiya, sabon airdrop ne wanda miliyoyin mutane suke mining nasa yanzu haka. Idan ka rasa Bitcoin, Pi Network da dai sauransu, yana da kyau ka tsaya ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin ka ga yadda zaka tara naka ka amfane shi a nan gaba. Amma kafin wuce kai tsaye da bidiyon, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like wannan bidiyo idan da dama kai share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka, da lokacin da ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko akwai link na ajiye maka a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon nan, zaka samu link na wannan project din, ko kuma a wurin comment zaka samu link wanda zaka yi register da shi wannan project din. Sannan kuma zaka iya join na WhatsApp group namu da kuma Telegram domin kake samun update akan wannan project din. So kamar da kuka gani a nan gurin, idan kana link zai kawo ka a cikin nan, zai buƙaci ka yi register. Kamar da gani a nan suke cewa idan ka yi register za a baka SKC a token nasu guda 200,000, wanda darajarsa ta kai a kusan dala 20 a yanzu. Za ka scroll a ƙasa, sai ka zo ka danna inda aka ce a register button. Gashi nan a nan gurin inda aka ce a register here ɗin nan, za ka zo ka danna akan register ɗin nan kamar haka. So idan ka danna akan link din kamar haka, zai kawo ka Play Store domin ka install na application nasu. Gashi nan Sonki Cida. Za ka zo ka danna akan install kamar haka. Idan ka danna akan install, zai kawo ka inda za ka register da shi wannan project din. Za ka zo ka danna akan create account kamar haka. Za ka zo ka danna akan wannan create account din kamar da kuka gani. Idan ka danna akan create account, za ka ga ya kawo ka nan gurin, za ka ga ya kawo ka India, Bangladesh. Kawai sai ka zo ka danna in ba ƙasar ka, sai ka zo ka danna akan a other ɗin nan kamar haka. Idan ka danna akai kamar haka, sai ka zo ka sa full name naka wanda za ka yi amfani da shi a nan gurin, sai ka zo ka saka email address wanda za ka yi amfani da shi, sai kuma ka zo ka saka referral code wanda zan ajiye muku a description wanda za ku yi amfani da shi. Dole sai da referral code. Kai ma idan za ka gayyaci wani, dole sai da referral code ɗinka zai yi amfani da shi ya iya register. So za ku zo ka sa wannan referral code ɗin da kake gani a jikin screen, za ka sa shi kamar haka a nan gurin, sai ka sa email naka. So bayan ka sa email, sai ka danna akan a send verification code ɗin nan. So bari sa email ɗina mu gani. Idan ka danna akan send verification code, za ka danna akan OK, ya ce success, sai ka je ka shiga cikin email naka, za a tura maka verification code wanda za ka ɗauka ka yi amfani da shi. So ga wani minti ne, sakanni suna ɗan counting, za ka je ka shiga cikin email naka. So bari in je in shiga cikin email naka, ko kuma in email naka yana baka pop up, za ka ga ya baka wannan OTP ɗin, kawai sai ka ɗauka ka sa. So bari in danna akai, bari in refresh a nan gurin. So bari in refresh na Gmail ɗina kamar da kuke gani. Nan danna akan refresh. So bari ya bamu code ɗin wanda za mu yi amfani da shi wanda suka tura mana. Sai ka zo kai copy na wannan code ɗin, ga shi nan, sai ka zo kai copy. Idan kai copy, sai ka je kai paste a wannan gurin kamar da kuke gani. Sai ka zo kai copy a wannan gurin kamar da kuke gani. So idan ka sa a nan gurin, sai ka zo ka danna akan enter digit code ɗin nan guda shida. Kawai sai ka zo ka danna akan create account. Nan take za ka ga account naka yayi creating successfully. So bayan ka gama creating na account, za su baka recovery key wanda za ka yi amfani da shi. Za ka zo ka danna akan copy to clipboard ɗin, ko ka danna akan save, ko kuma dai kai screenshot, ka je ka samu gurin da ba za ka manta ba, ko kuma ka ɗauka a takarda ka rubuta, domin idan ka manta wannan, idan ka manta password naka ko wani abu naka, so za a yi amfani da wannan recovery code ɗin da aka baka wajen dawo da shi. Yana da matuƙar muhimmanci ka ɗauka ka rubuta ko kuma ka yi screenshot nashi, sai ka je ka ɓoye shi. So kamar yadda kuke gani a nan gurin, za ku ga sun baku welcome bonus na SKC a guda 200,000, wanne ya daidai da dala 20. So idan kuka duba a nan gurin, za ku ga ina da 30 a dollar. So yanzu abin da za ku yi shine, domin ku samu damar tara wannan token din, so za ku zo ku danna akan wannan template ɗin nan kamar haka, kamar da kuke gani. Za ku zo ku danna akan wannan template din mai alamar wutan nan kamar da kuke gani. Idan ku danna akan shi kamar haka, akwai daily sign da ake yi. Kowace rana zaka ke shigowa kana danna akan wannan nan wannan fitila, zaka ke dannawa a gurin kowanne. Idan kai, akwai dala biyar biyar da suke bayarwa kowace rana, zaka ke shigowa kana samu kana tara wannan token din. So bayan ka gama a nan gurin, zaka zo ka danna akan wannan alama ta share ɗin nan kamar da kuke gani. Idan kana alamar share ɗin nan kamar da kuke gani, suke magana nan ka rasa Bitcoin kaza kaza kaza. So ga nan, duk wanda ka gayyata a nan gurin kuma, idan kai scroll a ƙasa, duk wanda ka kawo zaka samu SKY guda 50,000, shi ma wannan ya daidai da dala 5. To idan ka tara wannan token din, zaka jira ranar launching, za a ba wa dama kowa ya cire abinsa. Amma a yanzu withdraw ba a buɗe shi ba, sai idan an yi launching a na wannan airdrop din. Muna godiya da kasance da ku da Uzairu TV Village. Idan tambaya, ajiye a comment section. A sai idan mun haɗe da ku a bidiyo na gaba. Mu huta lafiya.